Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare. Yana so in ɗan warware wani abu a cikin wannan labarin, don na san wasu za su shiga ruɗani a kan Falmata da Fadime. To Fadime daban, ita ce ta ƙauyen Katsina, ita ce take jin busar sarewa. Falmata kuma daban, ita ce ta Yola, mai aikin reno a gidan sarki. Sai dai dukkaninsu ana musu inkiya da Fulani. Da fatan za a gane. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na huɗu. Fulani, zo ga abincinki, cewar Umma daga gindin murhun da take zaune tana kallon Falmata. Abinka da mai nema, sai ga Falmata ta ƙaraso cikin sauri. Ta cire hijabin nata ta rataya a igiya, sannan ta tsuguna ta ja kwanon da Umma ke nuna mata, wanda yake ɗauke da ɗumaman tuwon masara. Fara shan wannan tukunna. Umman ta miƙa mata wani ruwan rubutu da ke ƙaramin kofi. Jiki a sanyaya Falmata ta miƙa hannu ta karɓa. Ta yi bismillah da muryar da ta san Umman ba za ta ji ta ba, sannan ta shanye. Inda sabo ta saba da shan magani daga hannun Umman. Wani lokacin ma a cikin kunu ko madara take kaɗa mata ta miƙa mata, kuma ta karɓa ta sha. Sai dai ba ta manta da bismillah idan za ta ci, abin da ya fi komai ɓata Umman rai kenan. Har wani lokacin take hana ta idan ta ji. Masarauta. Kowa a dining ɗin fuskarsa a sake take ana hira. Banda Nana wacce ta tsuke fuska kamar wata tsohuwa, sai wasa take da abincin da ke gabanta. Hakan dai ba zai hana ki zuwa makaranta ba. Da ki ci abinci da kar ki ci duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kullum cikin latti kike, shi yasa suka aiko suka ce ba kya zuwa makaranta. Mama Fulani da ke ƙoƙarin ɗaukar kofin ti ta kalle ta. Nana, ba kya son makaranta? Me yasa? Ni ba makaranta ne bana so ba mama. Auren Salim ne bana so. Murmushi Mama Fulani ta yi. To me haɗa aurenki da Salim da kuma zancen karatu? Ta ɓata fuska kamar za ta fasa kuka. Ba ta dai ce komai ba. Shatima ya kalle ta kaɗan ya ɗauke kai yana kai plantain bakinsa. Sannan ya ce, ai gaskiya ne yarinya. Wallahi biki cancanci auren mawaƙi ba. ‘Yar sarki Abdallah Umar Jari a ce ta auri mawaƙi? Abin ai bai yi ba. Me ya matsalar mawaƙi, Shatima? Waƙa ba sana'a ba ce? Bayan waƙa kuma ai yana aiki da UNICEF. Ko shi ɗin ma ba aiki ba ne. Sannan he's a graduate. Kasan nan gaba inda Allah zai kai shi? Bayan haka yana da restaurant, yana da ƙaton boutique, sannan yana da shagon sai da wayoyi. Me kuma kake son ya mallaka kafin a aura masa Nana? Amina kai aya Mama Fulani ta waro ido. A'a, ba laifi gaskiya. Kuma kin ga yadda ya popular ɗin nan, kuɗi fa suke samu sosai. In dai yana da rufin asiri ai ba laifi ta auri abinta. Nana ta ƙara ɓata fuska tana kallon Mama Fulani. Mama, ni dai bana son shi yanzu. Sai kuma ta kalli Shatima. No, ni fa ki daina kallo na, kar a ce ni ne nake kitsa miki komai. Ami ta taɓe baki tana faɗin, koma dai menene kya ji da shi. Ba abin da za a fasa. Idan kin ga an fasa auren nan sai dai idan shine da kansa ya ce ya janye ba zai aure ki ba. Haba Ammi, sai ka ce wadda ta yi kwantai? A ce idan ba shine ya ce ya fasa ba fi sabilillahi? Ta faɗa tana ƙara ɓata fuska. Zainab da ke aikin cakuɗa wainar da ke gabanta da fork ta yamutsa fuska tana faɗin, matsalar ba wai aikinsa ba ne ko kuɗinsa. Matsalar waƙa da yake ne. Bai dace a ce zuri'ar gidan nan ta auri mawaƙi ba. Daga ke har Shatima wayayyin mutane ne. Kin san meye waƙa ai, kuma kina tare da masu yinta. Ke ba ɗaukar hoto kike ba? Me yasa mazan da suke zuwa neman auren ki ba su ce ba za su aure ki ba saboda yanayin sana'ar ki? Kuma yarinyar nan a gaban kowa, mai martaba ya tsayar da ita ya tambaye ta idan tana son shi. Ko irin kunya nan da 'yan mata ke yi ba ta yi ba, ta ce tana son shi kuma auren shi za ta yi. To sai yanzu dan mai martaba ba shi da lafiya sai ku kitsa mata magana ku sa ta tsane shi? A ce ni na hana auren? Dama gashi ana cewa ni da 'ya'yana muke mulkin masarauta? Ku dai kawai saboda ba kwa son M2 ne kuke wannan abin. Ita kuma yarinya ce karama, duk inda kuka ɗora ta hawa za ta yi. No, no, Ammi, I'm out of this. Shatima ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da ware hannayensa alamun shi babu ruwansa a ciki. Sai ma ya bar dining ɗin gaba ɗaya. Hajiya ƙarama ma ta miƙe tsaye. Dama can bata sa komai a bakinta ba tunda ta zauna a gurin. Ina da inda zan je, a yi breakfast lafiya. Da haka ta bar wajen. Sai ya rage daga Nana sai Ammi da Mama Fulani ne kawai akan dining ɗin. Za ki tashi ki wuce makaranta ne ko sai na ɓata miki rai? Ƙarfe 9:15, amma a ce biki shiga school ba? Anya ma makaranta kike zuwa, Nana? Da miƙe tsaye tana kuka har tana tara hannunta a fuskarta. Ta fice riƙe da jakan makarantarta. Da kaɗan kaɗan take sauka a kafar benen har ta kai ƙarshe. Sannan ta buɗe ƙofar corridor ɗin ta fice. Ta sani sarai Ami ba ta son suna bi ta fadarta idan za su fita. Amma ita da ɗan uwanta abin ya zame musu kamar al'ada. Dole ta nan suke bi su wuce. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi, fadawan da ke can waje suka buɗe mata. Da sauri suka shiga gaishe ta. Banda turo baki babu abin da take, Har ta isa gurin direbanta da ke jiran ta yi kai ta makaranta. Dinkan ta ƙaraso ya buɗe mata mazaunin baya ta shiga, ya rufe sannan ya shiga ya tada motar suka fice. Hajiya, yau ma can ɗin za mu je? Eh, kullum ma. Ta faɗa tana turo baki gaba. Amma Hajiya, idan aka gane ina cikin matsala fa. To waye zai gane? Kai ne zaka faɗa? A'a, ni na isa. Ai sai ki sa min ɗaurin rai da rai ranki ya daɗe. Wallahi ni ba zan faɗa ba. Ta yi ‘yar dariya tare da buɗe school bag ɗinta, ta ɗauko 3,000 ta bashi. Haka take masa kullum, tana rufe masa baki don kar ya faɗi cewar bata zuwa makaranta. A kullum X and Z restaurant take zuwa ta zamanta, sai idan direban ya auna lokacin komawa ta gida ne, sai ya zo ya ɗauke ta su koma. Uncle AA. Sai Sardaunan samarin Yola. Yes, amma na marasa galihu ba, komai kuke so za a yi da yadda Allah. Ya faɗa yana ɗaga wanda ya masa kirarin hannu. Bayan ya gama ajiye na kusa da teburin na na abinci, ya kalle ta. Bacci take hankalinta kwance, ta dunƙule kanta yadda ba za ka gane ko wace ce ba. Ba yau ce ranar farko da ya fara ganin yarinyar ba, yau kusan sati 2 kenan tana zuwa. Kullum idan ta zo ruwa kawai take oda, ta yi zaman awanni sannan ta tafi, kuma kullum da yunifom take zuwa. Tunani kawai yake, anya ba wani rashin gaskiya take tana gudowa nan ba? Ke, ke, ya daki teburin, sai ta farka a firgice. Na'am, na'am, na'am. Suna haɗa ido ta watsa masa rara tana turo baki. Menene? Bashi ko tara? Ya ɗan waro ido sannan ya rusuno yadda ba wanda zai ji. Ya haɗe rai ya ce, me kike zuwa yi nan? Ina ruwanka? Ai na biya kuɗin ruwan ko? Ruwa ne kawai yake kawo ki nan? Daga gani wani laifin kike kina zuwa nan ki ɓuya, ko kuma kina gudun makaranta ne? Ko? Ta yi saurin rufe baki tana zaro ido. Ƙarya kake, ni ban aikata komai ba, kuma ba na gudun makaranta. Yayana ne ce in riƙa zuwa nan ina jiran shi kullum. Kullum, yau kusan sati 2 kenan. To wai kai ina ruwanka? Wai ba na biya kuɗin ruwan ba ne? To kuɗin ruwa kawai ake biya? Sai kin biya kuɗin zaman da kike yi a nan na awoyi. Don mu nan ƙarancin mutum ya zauna awa 2 ya tafi. Amma ki har bacci kike. Ki biya kuɗin bacci da na zaman awoyin da kike yi. Ta ɓata fuska. Wallahi ni ba zan biya ba. Haka kawai? To ko zan sa security can yanzu ya fitar da ke waje. Kin ga kuma akwai mutane, za ki sha kunya. Sai ta ƙare kowa da ke gurin kallo, ta ayyana yadda za ta sha kunya idan ya mata korar wulaƙanci a gurin. Wataƙila ma akwai waɗanda suka santa ita bata sani ba. Kaga, baka ji ba. Ya juyo ya dawo, dama kaɗan kaɗan yake tafiyar yana jiran ta kira shi. Nawa ne kuɗin baccin ko kuma kuɗin zaman? Ya wani shege murmushi yana shafa kansa. 5,000. Ta buɗe jakan makarantar ta ɗebo kuɗin da za su kai kimanin 5,000 ta miƙa masa. Gashi. Karɓa yayi a ransa yana cewa shegiyar yarinyar nan daga gani ɗiyar marasa tausayin ƙasar nan ne, bata san zafin kuɗi ba. Aljihunsa ya sa kuɗin, dama aljihun nasa babu ko sisi. Sannan ya juya ya bar gurin. Mutanen da ke VIP ɗin suka bi su da kallo, shi kam ko a jikinsa. Falmata. Daga unguwarsu zuwa unguwar da take aiki akwai tafiya mai nisa, sai dai ba sosai ba. Wataƙila kuma ita ɗin ce ba ta ganin nisarta. Kasancewar ta saba tafiya mai nisa daga wata unguwa zuwa wata a cikin garin Yola, tun mahaifiyarta na raye, balle kuma yanzu da Umma ba ta tausaya mata, ba ta ƙi ko wani garin ne ta ce za ta aike ta da ƙafa ba. Ba ta sha wahala gurin masu gadin masarautar da kuma polisawan da ke gurin ba, kamar kwana biyun da suka wuce. Yanzu kam sun waye ta, ganin wannan shine zuwanta na uku bayan gabatar musu da ita da aka yi. Sai dai a duk lokacin da za ta shiga masarautar ko ta fita, sai ta ji tsoron dogarawa da kuma polis ɗin da suke gurin. Domin Allah ya ɗora mata tsoron 'yan sanda sosai da sosai. Ko ina na masarautar mutane ne, wasu da yunifom, wasu kuma babu. Kasancewar safiya ce kowa sai aikin gabansa yake. Ta ƙofar da ta saba bi ta bi, ta ɗauki doguwar hanya da ke sada mutum ɓangaren uwar gidan mai martaba. Tafiya ce ta wata 'yar ƙaramar unguwa tsakanin gate ɗin da ƙaramar ƙofar gate ɗin Ami. Ta ƙofofin da ta saba shiga ta bi, tana tafiya sai ƙara ƙarewa gidan kallo take, tana ganin kamar ba a duniya take ba. Saboda yadda aka tsara gidan da kuma kwalliyar da aka masa. Ta ɓangare ɗaya kuma tana mamakin irin girman gidan, wai a ce duna mutum ɗaya ne. Bayan ɓangaren Ammi, ga wani ɓangare can ta hango, wanda aka ce na amaryar sarki ce. Can nesa da shi kuma wasu gine-gine ne da wasu mutanen ke ta fitowa daga cikinsa. Ko me ake yi? Oho, ita dai kallo kawai take. Ga wasu manyan motoci na alfarma an faka a harabar space ɗin Ammi. Wataƙila can ɓangaren amaryan ma akwai motocin. Ko ina ma ɓangaren sarkin yake oho. Ta faɗa a zuciyarta tana ci gaba da tafiya, tare da ɗaga kanta sama tana kallon yadda aka jera windows ɗin ɗakunan gwanin burgewa.
Sai da ta isa bakin ƙaramin gate ɗin, mai gadin gurin da ke riƙe da bulala sai ya dakatar da ita. Ke, ina zuwa? Ni ce Falmata, wadda take gyara ɗakin 'yan uku. Ya mata wani kallo tun daga sama har ƙasa. Ya santa, da wannan shine zuwanta na uku. Sannan kullum ta zo sai ya mata tambayar. Da gangan ya ɓata mata lokaci, sannan ya bata hanya ta wuce. Da sauri ta raɓa ta wuce. Dama tsaidatan da ya a gurin cikinta duk ya gama ɗiban ruwa, abinka da mai tsoro. Sannan ta ƙarasa ƙofar shiga tsakar gidan, don ita ba ta falo take bi ba, sai dai ta zagaya ta can baya kamar yadda aka nuna mata ta inda kowa yake shiga. Haka ma idan za ta fito. Ke! Iya da ke tsaye lallaɓe da zani ta kwala mata kira. Fuskar na amurtake kamar bata taɓa dariya ba. Dama kuma fuskar ba ta dariya ba ce. Suna haɗa ido Falmata ta fara karanto addu'o'i tana nufarta, don ita sam hankalinta bai kwanta da matar ba. Duk kuwa da bata san aikinta ko matsayinta ko alaƙarta da 'yan gidan ba. Sai dai ta lura kamar ba sa shan inuwa ɗaya, domin ko ranar da aka kawo ta sai da ta ce ba za a ɗauke ta ba. Dan dai kawai ta ga Amma na gurin ne ta ce a ɗauke ta. Kusan kullum idan ta zo aiki gidan suka yi arba da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi, saboda wani irin kallon tsana da Iya take mata. Sannan ta hana ta ganin yaran, kullum idan za ta fara aiki sai ta ce a ɗauke yaran, kuma sai ta sa dogari ya zo ya tsare ta har ta yi ta gama. Tafi, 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 kar ki ƙara nan, Iya ta faɗa tana rintse ido. Hakan ba ƙaramin daɗi yau Falmata ba, sai ta juya ta nufi hanyar shiga cikin gidan. Sai da ta gaisa da mutane da yawa kamun ta sami isa bakin ƙofar farko ta falon Ami. Haka ta ratsa faluka kusan uku, sannan ta isa gaban wata haraba, tana kallon Hajiya ƙarama da ke tsaye a bakiyar tana kallon wani guri daban. Falmata ta kasa ɗauke idonta, domin ta haɗu iya haɗuwa, tana da kyau sosai, irin kyan nan mai ɗaukar hankali, ga manyan ido, sai dai ba manya can sosai ba. Bayan tufafin jikinta mai kama da na Turawa da ta saka, wato English waist, ta saki gashin kanta ya sako, sai ta yi kamar wata baturiya, abinka da Fulani. Ba ƙaramin burge Falmata Hajiya ƙarama ta yi ba, domin fari na ɗaya daga cikin abin da Falmatan ta rasa kuma yake burge ta iya burgewa. Idan ta ga wani fari, sai ta ji kamar ta cire ta sa wa kanta. Ba don tana da siffan Fulani ba, da kuma yaren da take ji, ba za ka taɓa kallon ta ka ce ita ba Fulatana ba ce, saboda baƙinta. Ko wace ce? Wataƙila 'yar sarkin ce. Ta tambayi kanta, tambayar da ba ta da amsa a gurinta. Wani abun mamaki, tana ƙwanƙwasa ƙofar korido ɗin. Iya ta buɗe mata tana watsa mata wani irin kallo mai kama da harara. Falmata da bata yadda ta yi ido huɗu da ita ba, ta sadda kanta ƙasa ta shiga. Ƙato ne mai cike da kayan alatu, ga sanyin AC da ƙaton plasma. An jera wasu ɗakuna daga gefe. Kai tsaye ƙafar benen ta nufa, ta fara taka hankali saboda tana gudun kar santsin gurin ya ja ta ta zame ƙasa. Sai da ta waiga ta ga babu kowa a bayanta, sannan ta rusuna ƙasa ta ɗan shafi tiles ɗin. Sai a lokacin ta tabbatar ba ruwa ba ne kuma ba mai ba ne. A iya tunaninta yadda take jin santsin gurin da yadda take ganin yana shining, ta yi zaton ruwa ne ko kuma mai, duk da kasancewar bata ji ta taka abu makamancin haka ba. Dan abin da aka nuna mata na jikin ƙofar ta danna, wato doorbell, sannan ta ja baya ta tsaya tana raba idanu. Sai da ta danna kusan sau uku sannan aka buɗe mata ƙofar. Har ƙasa ta rusuna tana gaishe da Musin. Ina kwana? Lafiya ƙalau. Bayan ya amsa ya juya yana kallon Momi wacce ke tambayar waye a ƙofa. Wata ce, ban san ta ba. Shigo dai. Ya matsa daga ƙofar, wanda hakan ya ba Falmata damar shigowa cikin falon mai kama da aljannar duniya. Da sauri ta faɗi ƙasa tana gaida Ammi. Ammi ta amsa mata ba yabo ba fallasa, sannan ta ci gaba da danna wayarta. Ranki ya daɗe, zan gyara ɗakin su ‘yan uku ne. Ta faɗa muryarta a ƙasa, da ji ka san cikin tsoro ta yi magana. Tsoro irin na amsar da za a bata, tsoron kallon matar sarki, tsoron mutanen da suke falon, duka suka taru suka yi mata tsaye a kai. Kafin Ammi ta bata amsa har idanta sun ciko da ƙwalla, cikinta har murɗa yake kamar wacce ta yi wani laifi. To ai kin san inda ɗakin yake. Ta yi saurin miƙewa tsaye ta nufi kwarido ɗin da zai sada ta da ɗakin yaran. A nan ma wasu hadiman ne suke ta aikinsu. Falmata sai gaishe su take, kowa ta gani sai ta ce masa ina kwana, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Ta kuma kasa ɗaga ido ta kalli kowa. Sai da ta yi bismillah sannan ta kai hannu ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba, tsoron da take ji bai gushe ba. Haka take samun kanta a duk lokacin da ta shigo masarautar. Abinka da wanda bai saba shiga mutane ba, balle kuma manya kamar gidan mai martaba. Wannan karan ba ta yi mamakin ganin Iya a ɗakin ba. Dama ta saba ganin ta a kullum idan ta shigo. Sai dai wani abin da yake bata mamaki, yau kusan kwanaki 3 da fara aikinta a gidan, amma bata taɓa ganin yaran ba ko hotunansu. A kullum kuma sai ta tarar da Iya a ɗakin. Haka ma a kullum sai Iya ta sa dogari ya mata gadin ɗakin, Har Falmata ta gama aikinta ta fita. Ka sa ido, irin waɗannan yaran ba abin yadda ba ne. Iya ta faɗa a dogarin tana wani yawo da idanunta akan Falmata kamar za ta ciro su. To ranki ya daɗe. Ya amsa mata yana risinawa, sannan ta fice tana wani shinshine-shinshine. Falmata dai bata ce komai ba, bayan gaisuwa da ta miƙa a dogarin har da risina masa. Sannan ta hau gyare-gyaren ɗakin, tana yi tana satar kallonsa, don ganin take kamar zai mata wani abin. Musin ne kaɗai zaune a dining ɗin, kowa ya karya ya kama gabansa. Wayarsa makale a kunnensa yana hira da matarsa, sai faman zuba murmushi yake yi, kana ganin sa kasan yana cikin nishaɗi. Sai da ya gama karya sannan ya yanke wayar, ya taso ya nufo gurin Ammi yana faɗin, wai har sun wuce ne? Da kallo Ammi ta bi shi tana murmushi, har ya ƙaraso kusa da ita ya zauna a ƙasa. Ka daɗe kana bacci shi yasa. Gajiya jiya ce wallahi, gashi kuma yau zan kama hanya, shi yasa na tsaya na ɗan huta. Shiru ta na 'yan mintuna kamun ta kalle shi ta ce, yau za ka koma kenan? Eh, dama mama Fulani kawai na kawo. Ba don ma yamma ta yi ba ai da tun jiya na so na koma, don ina da aiki yau. Ai ka kyauta, shi Aliyu ya ɗauke mana ƙafa ko? Musu ne ya murmushi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya shafa kansa yana faɗin shi ma ai zai zo sun da matarsa. Ami ta taɓe baki. Shi dai ya sani, ba ruwansa da dangi. Daga momi sai Fulani kawai ya sani a rayuwarsa. Ko da yake ba laifinsa ba ne ai, laifin Fulani ne da bata nuna masa ba. Ami ta ƙarasa magana tana aje wayar hannunta. Ko da yake ga Shatima nan ai, shi ma fama muke da shi. Idan na ce ya je gurin 'yan uwa kamar na kira masa mutuwa, sai dai shi a zuwa iske shi. Wani irin jin kansa suke kamar wasu sarakuna. Ami ai ƙara Shatima da Aliyu, tunda shi zai zauna a hira da shi kuma zai sake wa ƙannensa fuska. Aliyu kuwa idan kika ga yana hira to da mama Fulani ne ko matarsa ko kuma momi sai kuma Abba. Ami ta sake taɓa baki. Abin da ya Aliyu shi ya Shatima, idan ya ganka ne ma fa yake yin kamar wani mutumin ƙwarai. Har Muhsin ya buɗe baki zai magana sai ga iya ta shigo falon fuska a ɗaure. Ranki ya daɗe, wai yarinyar nan za a bari ta kula da ɗakin 'yan uku? Ami ta mata wani kallo cike da ƙasaita. Akwai matsala ne? Ranki ya daɗe, ni kan san ban yarda da ita ba. Kuma yarinya ce ƙarama, ina za ta iya wani abin kirki? Yanzu ga masu aiki nan bila adadin a gidan nan, amma a ce sai an ɗauko wata daga can waje za ta zo ta gyara jikokin mai martaba? Kallanta kawai Ami ta yi na wasu 'yan daƙiƙu, kamun ta buɗe bakinta cike da ƙasaita ta ce, to yanzu challenging ɗina kike yi ko kuwa umarni kike bani? Da sauri iya ta sanar da kai, ba ko ɗaya ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki lafiya. Shawara ce kawai, ni kaina idan aka bani izini ai zan iya kula da su. To mahaifinsu ya ce baya buƙatar kowa ya kula masa da su daga cikin gidan nan, sai dai daga waje. Kuma shi ya ce baya son tsohuwa ko mai 'ya'ya. Sai ki same shi ki bashi shawara. Ƙasa ƙasa iya ta watsa Ammi harara tana wani kashe ido. Rana na nan zuwa Zainabu. Ta faɗa a ranta, sannan ta juya ta fice bayan ta ba Ammin haƙuri. Sai da iya ta fice sannan Ammi ta ɗaga kai ta kalli ƙatuwar ƙofar, ta ɗauke kai tana miƙewa ta nufa hanyar ɗakinta. Tsaffal mata ta gyara ɗakin yaran, dama can ba wani datti yayi ba, sai dai kullum sai ta tusa gyaran, ta goge shi, ta sa turare, ta canza zanin gado. Tana gama ta fice ba tare da ta yi kowa sallama ba, sai da ta fito daga masarautar gaba ɗaya, sannan ta samu salama da nutsuwar zuciya. Domin a yanzu hannun numfashinta ta ji ya daidaita. Saɓanin idan tana gidan ba ta son yin numfashi da ƙarfi, kar wani ya ce ta yi laifi. Da miƙa ƙafa sai tafiya take ita kaɗai a titin da babu mutane sosai, idan ka cire ƙofar masarautar da a kullum take cike da mutane. Sauran maƙotan kowa na cikin gidansa ne, sai idan fitar ta kama. Unguwar manyan mutane ce mai kama da GRA, ko ina manyan gidaje ne gwanin ban sha'awa. Sai da ta shigo cikin gari sannan nutsuwarta ta ƙara daidaita, domin ta fi son unguwarsu fiye da waccan da take ganin kamar wata rana za a iya sace ta a can. Da gangan ta rage tafiya da take ta soma tafiya kaɗan-kaɗan, tana sauraron waƙa Salim da ke tashi a shagon wani mai caji. Cikin zuciyarta take bin baitin waƙa tana jin muryarsa na shigar mata har cikin kanta. Masu saurare, kun gane Salim M2? Mawaƙin da Falmata take bala'in so? Shi ne fa a gidan da take aiki ba tare da ta sani ba. Ya kuke ganin haɗuwarsu za ta kasance? Me kuke zaton Falmata za ta yi ranar da za ta fara ganin shi? Dan dole wata rana za su haɗu tunda suna gida ɗaya. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.